Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na uku. Cikin rawar murya ta ce, "A'a Umma, don Allah ki haƙuri, wallahi Abba ne ya matsa na ɗauki kuɗin mashin, shine zan zari 1000." Wasu zafafan malaka hagu da dama ta ɗauke ta da shi, wanda sai ta saka ta kaiwa ƙasa, tana ji kamar amsa kowar maganar umman tana cewa, "Munafuka algunguma, sharri zaki yi wa alhajin? Ina ga bakin magana da har zai matsa ki ɗauki kuɗi? Idan ba salon sata ba, me yasa da kika shigo baki shiga cikin gida ba kika silale na? Eh, wato da mu mai gadi bai ce min kina nan ba, sai dai mu zo mu samu an wawashe alhaji ko? No wonder kullum kwanan duniya ake samun kuɗi ya ɓata." Hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Ta sa hannu ta goge. Har lokacin bata ji daidai saboda Umma har lokacin bata ji daidai saboda Umma ba Bahaushiya bace, irin kabilar kuɗin nan ce da suka ginu da tuwo da wahala. Hakan yasa hannunta na daga cikin hannun da in ta sauke maka sai ka rasa nutsuwa da ji na tsawon lokaci. Cikin ruwan murya ta ce, "Wallahi ban taba ɗaukar abin wani ba Umma, kuma ke shaida ce. Da ina sata da tun kan na yi aure, da kin sani, Allah ya gani ba." Kwabe mata baki ta wanda sai da ya fashe. Umma ta ce, "Rashin kunya kuma zaki ma? Eh lallai dole, kar ki ga kamar kin haihu biyu ko kina da tsohon ciki, wallahi ba ki sauya a idanuna ba. Bai dame ni ba, yanzu in lakaɗa miki na jagi in ga uban da ya tsaya miki a garin Kano, banza yar zina." Faduwar mutum da suka je sa duk suka juya. Jijjiga Abba ya fara wadda har yana silmiyewa daga cikin kujerar ba tare da san kula ba sai da ya faɗi. Da gudu suka yi kansa suna kiran sunansa. Umma na shi kenan ta kashe min shi ta huta. Kamar daga sama sai ga Yusuf da ƙanin shi Mus'ab. Da gudu suka ɗauki Abba suka fito zuwa mota. Hidayat ba ta tsaya ba, ta shiga motar tare da kafe sa da idanu tana zub da ƙwallon takaici da baƙin ciki. Babu wanda ya kula saboda tashin hankali. Suka ja suka yi asibiti, Umma ta biyo su da motarta. Suna fakin a harabar rumfa ya fara fita. Kumfa ya fara fita daga bakin Abba. Hankali tashe Hidayat ke share mashi da hijab ɗinta. Bude idanu ya yi kafe ta da shi. Wani natsuwa da ƙarfin gwiwa ta samu a take ta fara karanta kalmar shahada. Abu da ikon Allah, mutumin da ya shekara ɗaiɗai har shekaru 7 da watanni a yanayi na jinya da rashin magana da tsananin ciwo. Ya buɗe baki, kalmomin na fita a rarrabe, ya fara cewa, "Ki yi haƙuri da rayuwa, ki yafe min Hidaya." Su ne suka fito kamar an fusgo su daga bakinsa. Kalaman da suka yi sanadiyar ƙarasa ruɗata tsabar hawayen da ke kwaranya har ba ta iya gani da kyau. Tana girgiza kai ta ce, "Baka min komai ba Abba, baka min komai ba." Murmushi sai ya fara karanta kalmar shahadar, daga ƙarshe numfashin shi ya tsaya cak. Daidai lokacin da Yusuf ya fusgo ta waje ba tare da ya yi la'akari da cikin jikinta ba. Isowar su kenan da gadon marasa lafiya. Da a ɗauki Abba, sai dai likita na leƙawa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai haƙuri, Allah ya riga ya amshi abinsa." Ihu Umma ta kwala yayin da Hidaya ta riga da ta san da mutuwar, sai dai bata yardar ma zuciyarta ba sai da ta ji daga bakin likita. Cak duniyar ta tsaya mata, sam bata san me suke yi ba. Idanunta sun yi ja, ga hawaye masu zafi suna gangarowa. Ji ta kirjinta ya mata nauyi, ga wani zafi da yake aikin yi mata kamar zai kama da wuta. Ko ya riga ya kama ma. Ko sunanta zaka tambaya a lokacin, tana da tabbacin bata san daga wata kalma ta fara ba tsabar tashin hankali. Shekarar ita shikenan, ita kuma alƙiyamarta ta tsaya, bangonta jigonta ya rushe ya zube, shikenan fa bata da kowa da ya saura mata a duniya, shikenan. Wani irin jiri ya ɗebe ta, ta duke bisa gwiwoyinta, ta fashe da wani irin kuka da dukkan zuciyarta kamar wacce aka lodawa gaba ɗaya damuwar duniya a ƙirji. 17 years earlier. Yarinya ce ai kimanin shekaru 5 tsaye jikin rariya, duk da duhu da sanyi irin na asuba da ya mamaye garin, ita tsaye take tumbur, babu ko ɗan kamfai a jikinta. Banda rawar sanyi babu abin da ke hawaye kuma wani na ban wani a idanunta saboda jikinta da ke raɗaɗin duka da ta ci da asbahin Allah. "Tsaye kika yi baki watsa ruwan nan kin zo kin fitar da kayan nan kin wanke ba?" Da sauri ta ɗauki bucket ɗin ruwan ta kwara wa jikinta bayan ta ɗauke numfashi saboda azabar sanyin shi. Musamman Umma ke ajiye shi ya kwana buɗe yadda zai yi sanyin da sai ya kusan daskarar da gudun jininta. Bayan ta gama ta taka a hankali zuwa cikin ɗakin, ta ɗauki rigarta da ya koɗe wadda kwancen Sirayya ne ta saka. Duk da ba wai ta girma ba ne, ga rashin girman jiki da ya mayar da ita yar farat. Ta ɗauko ledar fitsarin da zanin ta koma can baya ta wanke ta shanya a saman sauƙawe saboda tsawonta da baya kaiwa igiya.
Har ta kawo ɗakin, dukkanin yaran gidan na kwance suna barci. Tsabar ƙwarewar Umma a mugunta, duk da dai akwai masu shara, sai dai ita ɗin dai ita ce za ta yi ta. A cewar ta bata kai matsayin 'yan gida ba, kuma dole ta dinga tunawa da ita ɗin ɗiyar riƙo ce. Haka ta daddage ta ta shara, in bai fita ba ta koma ta sake, saboda a hakan ta saba. Sai a lokacin yaran gidan suka tashi, manyan suna wanka da kansu, yayin da yaran sai dai a yi masa har Surayya kuwa da ke sa'arta. Bayan sun gama, aka shirya wa kowa breakfast ɗinsa, wadda dankalin Turawa ne da shayi mai madara. Rakuɓewa ta yi jikin Janet ɗin tana jiran su gama ta plate ɗin wanda suka rage ɗin ta ci. Hakan kuwa aka yi. Bayan sun koma falo, kowa na saka safa. Ta tashi ta bi plate ɗin ta ci wanda suka rage ɗin, ta tattare ta kai kicin. Ta dawo da sauri ta je ta saka uniform ɗinta saboda sun fara ficewa. In kuwa ta ɓata musu lokaci, ba ƙaramin duka za ta ci ba. Bayan ta saka, bata tsaya sa safa ba, ta riƙo shi a hannu da jakarta ta fito da sauri. A gaban Abba ta same su da shi ma ya fito zai tafi wurin aiki. Tun daga nesa ta sakar mashi murmushi, shi ma yana murmushin har ta ƙaraso hannunsa riƙe. Hannunsa ta riƙe ta ce, "Abba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau Hidayat, an shirya kenan?" Kai kawai ta gyaɗa mai saboda ba ta da yawan magana. Hannu ya sa aljihu ya ciro 100 100 naira ya ba kowacensu. Godiya suka yi kan suka yi mota. A lokacin Yusuf na level 1 a university. Kausar da suke cewa Anti Kausi tana JSS2, sai Musab da ke primary 6, sai Salamatu da ke primary 5, Bahariya tana primary 4, sai ita da Surayya da ke primary 2. Babu wacce ta mata kallon arziki a cikinsu saboda bata takale su ba, inda ta saba dukawa a ƙasan motar wurin ajiye ƙafafu ta duka, don ba ta da darajar zama a seat har suka isa makaranta. Kamar yadda ta saba, sai da ta kwashe jakunkunan su ta kai wa kowace class ɗinta kan ta ɗauki nata da na Surayya ta kai musu class. A seat ɗinta ta ajiye mata kan ta wuce nata ta zauna kusa da Ummi. Kamar ka'ida, ana tashi ta bi ta tattare jakunkunan ta kai musu mota kan ta tsugunna a matsugunninta suka kama hanyar gida. Wanda suka isa gida ma, a nan falo suka dinga cillar da abubuwansu, tana tattarewa tana kaiwa inda suka tara kayan wanki. A ɗakin nasu can lungu aka shimfiɗa mata tabarma da zanin gadon da bata san shekarunsa ba, alhali kowace a cikinsu da gadonta na katako a wawa keken ɗakin. A nan ta cire uniform ta sauya na Islamiyya ta fito. Lokacin sun yi nisa da lunch inda ta saba zama ta zauna. Minti minti wannan zai aike ta, wancan za ta aike ta har suka gama. Ta tashi ta bi plate ɗinsu ta ci abinci kan ta tattare ta kai kicin. Ganin babu wacce ke da niyyar zuwa Islamiyya cikinsu ya saka ta fice. Wuraren ƙarfe 5 ta taso, daidai ƙofar gate suka haɗu da Abba, wanda direba ya dawo da shi daga ofis. Bayan ya shiga, bai shige sasansa ba, sai da ya jira ta har ta ƙaraso ta gaida shi cike da kulawa. Ya amsa ya ce, "Hidayat, ina yan uwanki? Me yasa ba ku taho tare ba? Duka kuke tafiya daban-daban." Cike da yaranta ta ce, "Ai Abba, ba su je ba, ni kaɗai na je." Ya jefa mata tambayar ko me yasa, da sauri ta ce, "Ni ma ban sani ba, Abba." Hannunta ya kama suka wuce sashen Umma. A falo ya same su baje, masu kallo na yi, masu danna waya na yi. Bai yi wata wata ba, ya zare cable ɗin TV sai da ya bama kowace biyar biyar kan ya ja musu kunne akan ko da wasa. Ya sake samun siran Islamiyya ba su je ba, sun zauna suna shashanci, yana kai nan ya fice abinsa. Tunda aka fara dukar ta ji kamar fitsari na shirin kubce mata, dan ta san yau yanka ta ne Umma kawai ba za ta yi ba. Yadda take ƙaunar yaranta, ko kuda ba ta so ya taɓa su. Tunda Abba ya fice ta zube bisa gwiwoyinta cikin shashsheka take cewa, "Wallahi ba ni na faɗa mishi ba Umma, wallahi ban faɗa ba." Mikiya Umma ta yi ta nufota, yarfe hannu kawai take tana "Wayyo Allah." Ko da Umma ta iso, dan kwalinta ta cire ta cusa mata a baki tare da fusge hijab ɗinta na kanta, ta ɗaure bakin yadda ihunta ba zai fita ba. Ta fara jibga kamar mai faɗa da sa'arta. Za ta iya cewa ta suma a lokacin saboda azaba. Ga ba fa halin ihu bare roƙo. Sai da Umma ta ga tana shirin kashe rai kan ta sauka ta wuce ba tare ta ce uffan ba. Ta karkaɗa kan yaranta zuwa ɗakinta. Da ƙofa ta waigo ga Hidayat da ke yashi ko motsin kirki ba ta yi. Ta ce, "Saura in ga gilmawarki da sunan neman abincin dare, wallahi wannan kaɗan na maki." Tana kaiwa nan suka shige. Mai aikin su da ke tsananin tausayin Hidayat ɗin ce ta zo da gudu ta sunce mata bakin tare da ɗago ta ta bata ruwa tana share hawaye. Wani irin rashin imani da tausayi ne wannan wai? Sai da ta sha sosai kan ta taimaka mata zuwa makwancinta. Sauri sauri take komai don in Umma ta ganta akwai matsala. Bayan ta kwanta ne ta fice ta kwaso kayan fitsarinta Ta zo ta mata shimfiɗa ta taimaka mata kwanta. Hidaya bata sake motsi ba saboda azaba da ciwo, har sai ta ji zubar ruwan sanyi a jikinta. A razane ta miƙe, ganin yau bata yi fitsari ba ya sa Umma jan tsaki ta fice ta yi niyyar yau tana kwarar ruwan sanyin tana shauɗe ta ne sai Allah ya taimake ta. Da zazzaɓin ta yi shara ta shirya makaranta inda suka saba haɗuwa da Abba ya ba su kuɗin break suka haɗu. Yana kallonta ya ce, "Me yasa muke, Hidayat?" Ta ce, "Abba, kaina ne yake ciwo." Ya ce, "Sannu, kin sha magani?" Kai ta gyaɗa don gudun fitina. Ya ce, "Ina lunch box ɗinki?" Ta ce yana mota. Alhali ba ta da shi don ba a taɓa sa mata abinci a Food Plus ba. Salama ta yi tare da addu'a har suka tashi sukul. Hidayat na fama. Daga ƙarshe ta yi ta kuka a Islamiyya. Sai da wani malami ya kai ta kemis aka bata magunguna. Rayuwar Hidayat a haka ya saba tafiya kuma a haka yake tafiya. Inda take samun sauƙi ɗaya Abba, shi kuma ba mai sa ido ba ne kan iyalinsa. Rayuwa ake na Turai. Sai dai ko makaho ya shafa ya san Hidayat na cikin matsin rayuwa. Saboda azabar Umma ta daina fitsarin kwance, tana da shekaru 7 ta fara girki a gidan da dolen dole. Gishiri ya yawa ta daku, magi bai ji ba ta kirɓu, yayi ɗanye a kusa yanka ta. Haka bautar sayan ta kausi kullum tana cikinta. Yau tun da aka tashi sukul ba ta jin daɗi, amma haka da ta dawo sai da ta yi duk wani aiki da yake mata. An ƙara mata wanke-wanke saboda Umma ta ce ba za ta zauna tana ci da ita da tufatar da ita a banza ba. Girkin dama Friday, Saturday and Sunday ne take yi. Bayan ta gama wanke-wanke ta tattare ɗakin da suka hau tsina da gangan, ta fito ta bibbi plate ɗinsu ta ɗan ci abinci kan ta shirya Islamiyya. Ko kan a tashi zazzaɓi ne sosai ya rufe ta. Da suka dawo da ƙyar ta magarib da isha, bata fita neman abinci ba, haka ta yi bacci. Washe gari a school ta sami health prefect ta bata paracetamol. Karfe 11:10 na yi malamin basic science nasu ya shigo. Na ya fara karɓar assignment, Sarayya ta miƙe ta zo gaban Hidayat ta ce, "Ke, ina assignment ɗina?" Da sauri Hidayat ta ɗago gabanta na faɗuwa ta ce, "Ban da lafiya, ban yi ba." Wani irin ashar ta lailayo ta zuba mata kafin ta ɗaura Ummi ta yi saurin cewa, "A'uzu billahi, ke Sarayya, me na zuwa mana desk kina wannan a shariyar? Ke hannunki me yake yi da ba zai yi assignment ɗin ba?" Bata jira cewar Surayya ba ta juya ga Hidayat ta ce, "Ke ma wallahi ban ga dalilin da zai sa kullum in dinga yi mata assignment ba haka kawai. Ba aji ɗaya muke ba kuma malami ɗaya duk ke koyar da mu ba?" Hidayat za ta yi magana saboda irin kallon da Surayya ke mata kenan. Malamin ya iso desk ɗinsu. Ummi ta haɗa da nata da na Hidayat ta bayar saboda ta karɓi littafin dan ta kwafi net ne saboda bata zo makaranta ba shekaran jiya, sai sa ta yi masa assignment ɗin duka. Aiko malami kam ya fidda waɗanda ba su yi ba ya ba su biyar biyar. Tun ana dukan Hidayat ke kuka tana yarfe hannu, zuciyarta kamar ya fito don bugawa. Yau Ummu za ta kashe ta. Ta bari an da yarinyar ta shi kenan kuma. Surayya ta dinga kuka har aka tashi makaranta, duk idanunta suka kumbura. A lokacin aka nemi Hidayat aka rasa, babu inda basu zaga ba, basu ganta ba. Haka suka dawo gida, direban da kansa ya sallama, ya faɗa wa Abba an tashi Hidayat ba ta makaranta. Ba karaman tashi hankalin Abba yi ba, nema har police station. Ta ya zai fara cewa Allah ya kasa riƙe alkawarin da ya ɗauka na riƙon marainiyar nan har ƙarshen rayuwarta. Cikin haka ya ga call da sabon layi kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗauka. "Alhaji, kana magana ne da mahaifin Ummi, ƙawar 'yar wajenka Hidayat. Kawai muka gansu bayan an tashi, gashi har yanzu ta ƙi yarda a maida ta gida." Ajiyar zuciya ya sauke kan ya tambayi kwatancen gida. Na ya faɗa mashi unguwar da ƙyar ya iya cewa, "Direban, muje muje Ɗorayi Malam Isa." Bayan sai isa mahaifin Ummi ya masu iso zuwa cikin gida. Ƙaramin gida ne na masu rufin asirin Allah. Mashin ɗinsa na fake daga gefe. Har falo suka shiga, ya saka umman su Ummi ta kira mashi su. Hidayat na ganin Abba ta fara hawaye. Ita ma Ummi na taya ta riƙe hannunta ta ce, "Ba na so a dake ni Hidayat, amma ya zan yi?" Haka suna gani Abba ya janye ta suka tafi. A mota a cikin karaya da ganin yadda take hawaye ya ce, "Hidayat, tunda kika fara wayo na taɓa tauye miki wani haƙƙi na uba akan ‘yarsa?" Kai ta girgiza cikin sanyi ya ce, "To menene? Gaya min yanzu, me yasa ba kya son koma gida?" Cikin kuka ta ce, "Abba, Umma za ta kashe ni ne in na faɗa maka." Idanu ya kura mata na lokaci kaɗan kan ya ce, "Insha Allahu babu abin da za ta maki. Ba zan bari ba, ba zan bari ba, gaya min kin ji?" Kai ta gyaɗa kan ta ce, "Abba, ba na jin daɗi, ban yi wa Surayya assignment ɗinta ba.
Ni ma Ummi ce ta man saboda takardar a wurin ta ya kwana. Teacher ɗin beat for the assignment. Na san in na koma Umma ma duka na za ta yi. Direba ya girgiza kai ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, amma zan ba da shaida. Don akwai ranar ma da bata yi mata assignment ba, aka dake ta a gabana. Hajiya ta zane yarinyar nan Hidayat. Wani abu da ke ci min tuwo a ƙwarya shine yadda suke hana yarinyar nan zama a kujera. Gashi ba ni da halin magana. Na yi sau ɗaya Hajiya ta ce in tsaya matsayina ko in rasa aikina. Abba cikin wani yanayi ya ce, menene shi da yake ci maka tuwo a ƙwarya? Direba ya ce, Alhaji, Hidayat bata isa ta zauna a kan set na kujerar ba. A inda kafafunka suke ɗin nan wurin tsugunnanta kenan a kullum, sannan ba ta da kula makaranta. Da sauri Abba ya kalli inda kafafun shi suke, ya juya ya kalli Hidayat. Hawaye ya cika idanunsa ya ce, Hidayat, me kuma take miki? Ki gaya min kin ji? Abubuwan da ake mata ta bashi labarin wasu. He was totally speechless. Har suka isa gida bai iya ya ce komai ba. Sashen shi da Hidayat abincin da aka yi dan shi ya bata ta ci. Ya dinga saka mata namomin har ta cinye. Shi ya je har ɗakin sai ɗauko mata kaya ya saka ta. Ta yi wanka a toilet ɗinsa ta sauya. Shi ya wanke mata uniform ɗinta kal ya shanya. A lokacin da ya dawo ya samu ta yi bacci nan ƙasa. Ya ɗaga ta ya maida ta kan gado. Haka ya zuba mata idanu yana kallo. Yanzu har yarinyar nan ta yi girman da za a iya zalunta? Umma ba ta tsoron wani abu ya samu wannan yar batalikar Allah. Fi sabilillahi, this loving soul, kyakkyawar yarinya na nuna wa sa'a. Babu irin tunanin da bai yi ba akan matakin da zai ɗauka. Har tunanin ƙara aure sai da yi. Da ƙarshe ya yanke hukuncin da zuciyarsa ta fa bashi ita ce daidai. Can ɗakin sai ya bar Hidayat a time ɗin. Karfe wurin 9 na dare ya tura ƙofar ɗakin Umma ya shiga. Tana tsaye jikin wardrobe tana duba abu. Ganin yanayin fuskarsa ya sa ta rufe wardrobe ɗin. Ta ba shi hankalinta ya ce, Amina, ashe ba kya tsoron haɗuwarki da Ubangiji? Amina, ina abin cuta a jikin Hidayat? Me ta sani nan duniya? Me ce maki da zaki dinga zaluntar ta? Mahaifiyarta ranta ba a hannunta yake ba. Da a hannunta yake na tabbatar ba za ta taɓa zaɓar tafiya ta bar yarinyar ba. Ke ma kuma haka na kira. Ba a hannunki yake ba. Ko yanzu Allah zai iya ɗaukewa idan aka yi wa naki abin da yake yi wa ɗan wani. Za ki ji daɗi? Ki ji tsoron Allah, ki sani Allah baya zalunci kuma baya barin me yi. Dakatar da shi ta ce yanzu ita Hidayat ɗin ce ta ce maka ina zaluntar ta da har zaka zo ka cika ni da wa'azi? Allah na tuba, ai idan zan mutu in bar yara na ma ba zan bar su a titi da kokontan ko ƴaƴan sunna suke ba ko ƴaƴan zina. Dangi gaba da baya alhamdulillah. Ita fa wa ya san daga inda uwarta ta yayi mo cikinta ta kawo, kai kuma mai tausayi da imani babu dangin iya bare na baba, ka ɗauka ka riƙe ta. Ta mutu ta bar mu babu wani hujja ko haske. Yarinya kyau kamar ita ce kanta, wa ma ya sani ko kai ne ka yayi mo mata cikin aka koro ta daga garin su ta zo ka saka ni riƙe ta har ta mutu ta bar yar zi. Malam da ya sauke mata ne ya hana ta karasawa. A zafafe yake kallon ta yace, dama abin da ke zuciyarki kenan shine yau kika amayar? Ina mai bakin cikin haɗa zuri'a da ke Amina, baki da zuciyar imani da tausayi. Wa ma ya sani irin wahalar da baiwar Allah nan ta sha hannunki. Ki tattara kayanki ki koma gidanku. Idan aka karanta miki karatun da ya kamata sai ki dawo ki gyara rayuwarki. Kar ki bata min rayuwar yara da wannan halin kafircin.